Salatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni'ima da matsi su za a yi bayani yau. Harkar ni'ima a jikin ya mace da kuma matsi, tightening, su ne abin da za mu yi magana. Kusan mata sun raja'a akan abin da ya shafi abu biyu, sun yi ittifaqi a wannan abubuwan: abin da ya shafi ni'ima da abin da ya shafi matsi. Kar ku bata ma kanku lokaci akan ni'ima da matsi. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda kuma suke buƙatar magunguna da muka haɗa za su tuntube mu kai tsaye ko kuma su yi mana text message, mu za mu ce su kira. Abin da ya sa na ɗauki waɗannan abubuwa guda biyu saboda su ne ababen da mata mafi yawa suke faɗawa haɗari ta da sanadiyarsu: maganin ni'ima da maganin matsi. To ku sani, na faɗa zan ƙara maimaitawa. Gabanki ke ya mace, akwai abubuwan da ke gabanki, akwai ƙwayoyin halittu da suke zagaye a gabanki wanda suke baki kariya. In ba don haka ba da za ku samu matsala, saboda mafi yawan ku ba ku yawo da pant. Haka kuke ta yawo, iska ko ta ina, duk abin da za ku ƙetara, kwata ne, menene, iska za su riƙa shiga gaban ku. To Allah ya ba ku kariya, ya taimake ku, akwai halittu da aka halitta a jikin gaban ku wanda duk wani abu da zai shiga, insha Allahu rabbi, waɗannan ƙwayoyi za su yaƙi wannan abin da zai shiga. Kawai sai aka wayi gari kuna ta matsi matsi, so kuke ku tightening, so kuke ku matsi, kun buɗe. Ba maganar sababin buɗewar nake ba, saboda ke kin sani in ma kin buɗe kin san inda kika je kika buɗe. In ma sakaci ne na iyaye ba su gaya miki yadda ake gyara jiki ba, yadda ake kaza, kika samu kika buɗe kafin ki aure, ke kika su suka ja miki. A za mu yi magana ne akan shi nafsin matsin. So sai kun ba hankali. Komai aka je aka jajibo aka ba ku aka ce na matsi, sai ku je ku kwaba ku matsa. Akwai ababe da dama masu zafin gaske, masu raɗaɗi, masu kaza, wanda kwata-kwata bai kamata a riƙa matsi da su ba. Wata ƙasa ma za a ɗiba a kwaɓa da kaza a bata ta matsa. Wani abin za a je a ɗauko baka san ma me ba, a je a kwaɓa a bata a ce je ki matsa, ki ta matsewa, ki ta gwagwadawa. Maimakon ki matse sai ki je ki samu matsala. To ku ba hankali wajen matsin nan, wallahi ku ba carefully. Duk abin da za a baku a ce na matsi ne, ku tsaurara bincike a kan shi. Ba komai ake sawa a gaba. So wannan abubuwan da ake baku sai su je kuma su kashe waɗancan wannan halittun da suke ba gaban ku kariya. Sai a wayi gari komai ma zai iya shiga gaban ki. Sai a wayi gari abubuwan da kike nema baki samu ba, ni'ima ta ɗauke, ƙaiƙayin ya dawo, farin ruwa ya ta zuba, babu daɗi wajen saduwa, gaban ma ƙila ya kama wari, ya riƙa fitar da ruwa mai ɗoyi. So ku kiyaye, duk wanda zai ba ku matsi, ku san wajen wa za ku karɓa, kuma ku san abin da za ku matsa. Daga kin yi matsi kika ji baki gane mun, kar ki ƙara. Wannan shine. Sannan abin da ya shafi ni'ima, saboda abin da ya sa nake wannan abin, tambayoyi ne suka yawa. Ni'ima na sha gaya muku abin da ke ɗauke ta da musabbabinta. So na sha gaya muku duk maganin ni'ima da za a baki a ce maganin mata, za su kira ka su ce sun sha maganin mata kala kaza, na sha, na sha malam, na sha, har yanzu haka nake. Ai ba za ki samu abin da yake so ba, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Saboda baki kau da sababi ba, sababi ake kau da. Me sababi? Abin da ya jawo miki ɗaukewar ni'ima ko abin da ya jawo miki bushewar gaba. Shi ne ake so ki san meye matsalan. Sanyi ne ya sa miki bushewar gaba, basir gare ki, me ke gare ki, me ya sa gaban ki yake bushewa, me yasa ni'imar ki take ɗaukewa. Wannan sababin abin da ya kawo shi ake ma magani. So idan aka yi maganin shi aka fitar da shi, in Allah ya yarda wata ba ma sai ta sha maganin mata ba. Maganin mata, maganin mata duk gida. Bari in ba ku wani sirri. Duk wani abu da za a yi shi a ce mai romo ne, mai romo wallahi yana ƙara wa mace ni'ima. Ko mai hindi da romo, farfesu da romo, farfesun kifi da romo, farfesun kan kai, cowtail waye da romo, dukkan suna ƙara ni'ima. Ke in ma baki da wannan, ki samu kwakwan manja ɗanya, kwakwan manja ɗanyen nan mai wadda za a ganta an kakkaɓo ta daga sama ja, ki haɗa, ki samu ɗan tattasan ki da tarugu da albasa, ki zuba, ki farfesun wannan kwakwan manja ki riƙa sha, wallahi ni'ima za ta sauka a jikinki. Kazan nan da kuka ji ana maganin ni'ima na kaza, ni'ima ne, akwai dawwamammiya akwai kuma ta lokacin. Romo ne a ce ba a tauna ƙashi ba a kaza, duk ƙarya ne. Ci naman kaza kike murguɗa ƙashin. Abubuwan da za su ƙara muku ni'ima a cikin jikinku masu sauƙi ne, ga su nan a kusa da ku. Amma saboda tsabar dattin mara da infection da waye da waye shine muku katutu, sai ki samu maganin mata 20 kina gwadawa ba za ki ga komai ba, saboda kin ƙi yadda ake treatment din. To abin da muke baku shawara kenan, ku yi treatment din infection na sanyi na jikinku, na kaza na kaza. Wallahi abin da na faɗa nan wallahi wata milo mai kankana ita kaɗai in kika ce kullum zaki sha da madara, wallahi ke ni'ima dai su ɗauke a jikinki, wallahi ba za su ɗauke ba. Wata milo ki markaɗa ta ki sa madara, ko kuma ki yayyanka ki sa madara kina sha, za ki sha mamaki. Wata milo ₦50 za ki aika a siyo miki, a ce kullum ki sha ta 50. Ba ruwan ki da wani maganin mata. To haka shi ma maganin mata za a yi ta dankara muku maganin mata kaza, maganin mata kaza, ki ta dankara, ya je ma ya haifar miki da wani ciwo. To wannan ƙaramin bayani ne saboda tambayoyin da kuka yi. Ina fatan za ku ɗan lura da abin da na faɗa da kuma ɗan abubuwan da na faɗa, ku tsinci wasu abubuwa ku yi amfani da su. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.